Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Haka Jawahir ta miƙe jiki a sanye ta fita daga cikin ɗakin malam. Hassana na bin bayan ta suka fito. Suna fitowa suka hau abin hawa. Hassana sai bala'i take wa Jawahir. Amma Jawahir ta kasa magana sai kuka take. Kafin su isa gida, tuni masassara ya lulluɓe ta sai kuka take yi. Suna isa a kofan gida, Jawahir ta sulale ta cikin gida. Tana zuwa ko sallama ba ta yi ba ta shige ɗaki. Babu abin da take tunawa sai cewa da yi, tashi ki ba wa mutane wuri. Dukkansu babu mai sake neman ki bari ya aure ki a cikinsu. Wasu hawaye ne suka zubo mata, lalle ta kai kanta. Shigowa ɗakin Inna ta yi, ta yi sauri ta goge hawayenta. Inna tana shigowa ta ce, Jawahir, ungu ansa Sadiq ne, ta miƙa mata waya. Cikin sanyi Jawahir ta ansa sannan ta kara a kunnenta. Ta ce, "Hello?" Sadiq ya ce, "Ina kuka je yau?" Jawahir ta ce, "Unguwa muka je." Ya ce, "Wace unguwa kuka je?" "An kira ni an faɗa min inda aka ganki. Wai ke dai ba kya jin magana dai ko?" Jawahir ta yi shiru, Sadiq ya ce, "Na rantse da Allah idan baki daina fita ba, wallahi jikinki sai ya baki labari, na faɗa miki." Tsaki Jawahir ta yi sanin ta ce, "To ai sai ka dake ni." Ya ce, "To shikenan, idan na dawo ki faɗa min haka." Jawahir ta ce, "Dan Allah malam ka cika min kunne da zancen banza." Tana gama faɗin hakan ta kashe wayar, ta ci gaba da cewa, "Sakarcin banza kawai, an je ɗin an ganni, sai me?" Shi kuma Sadiq tana kashe wayar ya ce, "Zan dawo zaki ji a jikinki. Wato iskancin naki ya tashi daga nan, ya koma bin malamai. Ai sai ki je ki rayuwarki ce ba tawo ba. Duk hanyar da zan bi na gyara miki rayuwa ba kya ji. Duk wanda rai yayi wa daɗi bai kawai kamar mai shi ba. Allah ya shirye ki." An gama gyaran gidan su Inna, komai na gidan sabo aka saka. An fa haɗa gidan sosai gwanin ban sha'awa. An wani sanya 'yan aiki na gidan, sannan kuma da masu kula da flowers. Ga masu gadi an wani mai da su Innas da babas 'yan gatan tsoffi. Amma ba a fitar wa Jawahir ɗaki ba. Sai magana gidan ake ta yi sosai. Duk inda ka wuce sai ka ji ana maganan gidan su Innas. Sadiq ya gatanta wa iyayensa sosai. Bayan sati 2 da gama gyaran gidan, su Hafsa da Sadiya suka zo. Suka nemi alfarma a wurin Inna akan za su fara rabon biki. Inna ta ce, "To ni dai ba ni nake hana ta fita ba, Sadiq ne." Jawahir ta ce, "Babu wani Sadiq, kawai malama idan zaki bar ni in je ki bar ni. Shi da yake can nesa, ta ya ma za a iya san wannan wainar da ake toyawa? Na san lallaɓawa zaki kawai ki faɗa mishi." Inna ta ce, "Ba zan faɗa ba, Allah ya bada sa'a." Bayan Inna ta fita ne Jawahir ta ce, "Haba, ni bana son wannan abun. Yanzu nan zaki tallaba ta je ta faɗa mishi." Sadiya ta ce, "Hafsa, ki kira shi ki nemi alfarma mana." Hafsa ta ce, "To bari mu ji, kin san shi ma sawun keke ne." Kiran Sadiq ta fara yi har ya tsinke bai ɗauka ba. Sai daga baya ya biyo kiran. Hafsa ta ɗauka suka gaisa. Ta ce mishi, "Ya London?" Ya ce mata lafiya ƙalau. Hafsa ta ce, "Don Allah, yaya za mu fara gayyan biki ne, shi ne na zo neman alfarma. Na yi ma Jawahir magana ta ce in tambaye ka." Dariya Sadiq ya sannan ya ce ba ni ita. Miƙa wa Jawahir wayar ta yi. Gaishe shi ta yi, Sadiq ya ce, "Ba za ki je ba." Jawahir ta ce, "Don Allah ka taimaka min." Ya ce, "Idan na dawo za ki je, amma idan ban dawo ba, ba za ki je ba." Jawahir ta ce, "Kai, kada Allah ya sa ka bari," ta kashe wayar. Hafsat ta ce, "Ki ma meye haka dan Allah?" Tsaki Jawahir ta yi sanan ta ce, "Ni ban so in ta lallaba mutum yana raina min hankali. Idan lokacin ya zo kawai ku zo mu wuce." Haka dai suka yi ta hiransu, daga baya suka tashi. Jawahir ta yi musu rakiya har bakin gate inda suka ajiye motocinsu. Bayan sun tafi ne ita ma ta komo gida. An fara shagalin bikin Hafsa, don haka Jawahir an je an ciro kuɗi a banki. Ta yi anko ta yi komai. Amma tun da aka fara shagalin bikin bata saka anko ɗin ba. Sabbin ɗinkunanta ta yi ta shagali da su. Ta da ƙarƙashe abinta son ranta. Kuma tun da aka fara shagalin bikin Jawahir dama a gidan Hafsa ta koma da zama. Sai yau da aka gama bikin ne ta dawo gida. Abin Jawahir kuma sai sake turewa yake yi. Dan yanzu ta koya ma kanta bin malamai da neman mijin aure. Saboda duk ƙawayensu sun yi aure sai aure suke ta yi. Ita kuma ta rasa wanda zai ce yana son ta bare ya aure ta. Hassana kullum ɗora ta take yi. Sai suka take ta yi akan ta yadda da shawaranta. Islamiyan ma ta daina zuwa. Kuma gashi sun kusa sauka. Babu juyin duniya da Inna bata yi ba akan ta koma, amma ta murje idonta. Haka ta haƙura ta zuba mata ido. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Yau shekaran Sadiq 4 da tafiya.
Kuma har yanzu ya ƙi ya dawo. Baba kuma ya ce lalle sai dai ya dawo ya yi aure. Dan zaman da na ƙasashen waje babu daɗi idan mutum bai da mata. Sadiq abin da yake cewa baba shine har yanzu shi bai samu matar da ta yi mishi ba. Baba ya ce, to ina ita Hadizar ne? Sadiq ya ce, baya son ta, ai dama bai ce zai aure ta ba. Baba ya ce, to yanzu yaushe ne zaka dawo ne? Sadiq ya ce, saura shekara ɗaya ya dawo. Baba ya ce, to lalle ba zai yiwu ba, hakika sai ka yi aure. Sadiq ya ce, baba ya bashi nan da sati ɗaya zai yi shawara. Baba ya ce, to shikenan, idan kuma baka yi shawara ba, ni zan yanke hukunci. Sadiq ya ce, to. Suna gama wayan ne baba ya sa ka kira mishi Jawahir. Bayan ta zo ne ya ce mata, to lalle ke ma ki fidda mijin aure. Gaban Jawahir ya faɗi ɗas ɗas ɗas. Lokaci guda idan ta ya kawo hawaye. Sannan ta ce, Babs, aini yarinya ce ban isa aure ba. Baba ya ce, da a ƙauye kike da yanzu an miki aure. Jawahir ta ce, ni dai Babs sai na sauke Alkur'ani sannan. Inna da ke gefe ta ce, abin da kin daina zuwa makaranta? Jawahir ta ce, ni dai dan Allah a janye maganan auren nan yanzu. Baba ya ce, saboda me? Jawahir ta ce, saboda ban da mai aure na. Murmushi baba ya sannan ya ce, idan dai mijin aure ne kin samu, tashi ki je. Miƙewa Jawahir ta bar falon. Tana fita da gudu ta nufi ɗakin Innas. Tana fita Inna ta ce, shi kaɗai ne zai iya saita ta. Baba ya ce, amma kullum sai an kawo ƙara ko? Inna ta ce, ni dai ai gara a tattara a yi bikin nan kawai. Sai ka je yadda ake magana na riƙe yarinya na hana ta ta yi aure. Baba ya ce, to shikenan ai sai a yi mata. Jawahir kuwa tana zuwa ɗaki, wai ta ɗauka ta kira Hassana, ta faɗa mata yadda suka yi da Innas. Hassana ta ce, to ni da shawarar da zan baki, kada ki sake ki yadda a yi miki auren dole. Jawahir ta ce, to ai ni ban ma samu mijin ba. Hassana ta ci gaba ɗora ta tana bata shawaran banza. Wanda Jawahir ta ga lalle hakan shine mafita. Bayan wasu kwanaki ne baba ya sake tuntuɓar Sadiq akan maganan auren. Ya ce masa shi dai har yanzu bai samu wanda ta mishi ba. Baba ya ce, to ni na samar maka. Sadiq ya ce, wace ce? Baba ya ce, Jawahir. Da sauri Sadiq ya miƙe tsaye yana cewa, Baba ka rufa ban asiri, ka aika gidansu Hadiza. Baba ya ce, sai dai ka aure ta daga baya. Amma sati mai zuwa zan ɗaure aurenka da Jawahir. Da sauri Sadiq ya ciro tishu da ke gefe fara goge zufa. Shi kuma baba ya kashe wayarsa. Sadiq da sauri ya fara kiran namban Hadiza. Bayan ta ɗauka suka gaisa, Sadiq ya ce mata, kin ce kina so na ba? Hadiza ta ce eh. Sadiq ya ce, kin shirya aure yanzu? Hadiza ta ce, sosai ma. Sadiq ya ce, to idan Allah ya kai mu ƙarshen satin nan zan zo. Ta ce yawwa. Yana kashe wayan, Hadiza ta fara rawan murna, don farin ciki ta ma kasa zama. Lokacin da maganar auren Sadiq ya zo kunnin Jawahir, ɗan ƙaramin hauka ta yi a lokacin, sai ta daka tsalle ta sume, kamar wata mai kamun aljanu. Hankalin Inna ya tashi sosai, amma baba ya ce mata ta yi mata banza. Jawahir kuwa an daina cin abinci, an shiga tashin hankali. Sai cewa take an cuce ta, a rasa da wa za a haɗa ta aure sai Sadiq. Nan ma idan yana dukanta babu mai bashi haƙuri. Kawai an gaji da ita ne, so ake kawai ta mutu. Ta daina yi ma kowa magana a cikin gidan. Wannan dalilin kuwa bai sa an fasa ci gaba da shirin bikin ba. Sadiq ya kira Jawahir ya ce mata, wallahi ta sa a fasa auren nan, ko kuma idan ta bari aka yi auren nan sai ya kashe ta. Kin san dai halina, ya faɗa mata. Wani irin kuka Jawahir ta sake. Sadiq ya ce, wallahi yarinya kuka yanzu ma kika fara. Dan aure na da ke kamar mutuwa ce na faɗa miki. Idan har kina son ki ci gaba da rayuwanki, kada ki sake ki bari a ɗaura miki aure. Na faɗa miki wallahi. Yana faɗin hakan ya kashe wayarsa. Wani irin ihu Jawahir ta sake, sannan ta faɗi ƙasa tana ta harbe-harbe. Amma baba ya ce kada a sake shiga sabgarta. Ita kaɗai take ta yin haukanta babu mai tanka mata. Duk wanda ya ga Jawahir ya san tana cikin tashin hankali, ta bi ta rame ta yi baƙiƙirin. Duk ta hargitse kuma ga bala'in kulle kwata-kwata ba ta fita. Bare ma har ta samu daman fita domin ta samu wa kanta mafita. Ta kira Hassana ta ce mata ta je wurin malam ta faɗa mishi halin da ake ciki. Amma Hassana ta ce malam ya ce sai ya kwanta da ita sannan aikin zai ci. Haka dai ta haƙura ta sa ran da salama. Don duk wata hanya da za ta bi, ta bi amma babu mafita. Haka ta kira Hafsa ta faɗa mata. Hafsa ta tausaya wa Jawahir sosai, sannan ta bata haƙuri da shawara. Amma ganin za ta yi mata wa'azi ya saka ta kashe wayarta. Hafsa da kanta ta kira Sadiya ta faɗa mata. Sadiya ta ce, to miye? Hafsa ta fara bata labarin irin azaban da Sadiq ke wa Jawahir. Amma cewa ta yi, to me a ciki don Allah? Sadiya ta ce, to Allah ya kai mu. Za mu je mu sha shagalin biki. Yau ne ɗaurin auren Jawahir da Sadiq Umar a Zuba. Sadiq yana can hankalinsa ya ƙi kwanciya. Kuma baba ya yi juyin duniyan nan ya dawo, amma sai cewa yi bai gama abin da yake yi ba.
Ba wani gayyan dangi aka yi ba, amma an sanar da baban Jawahir da Larba a kansu zo. Sai kanwar maman su Jawahir, wato kuma kanwar Inna Hadiza. Haka dai aka yi ta hidimar biki, babu ƙawa, babu aboki. Haka nan aka yi hidimar biki babu ango. Jawahir kuma tana cikin tashin hankali. Ba ta da mafita, haka ta sanya wa ranta salama. Kuma bata faɗa wa Hafsa ranar auren nata ba, haka ma Sadiya duk ba su sani ba. Bayan an gama biki da kwana 3, duk kowa ya tattara ya koma gida. Gida ya rage daga Innas sai Babs. Jawahir dai tana fuskantar damuwa. Hankalin Jawahir ya ƙara tashi sosai, jin cewa an ce gobe Sadiq zai dawo. Jawahir tana cikin damuwa sosai da tashin hankali, wanda ya fi na kullum tashi sosai. Ba ta san yadda za su ƙare da Sadiq ba idan ya zo. Jawahir ce kwance a saman gado tana tunani, wanda ita kanta ba san dalilin yin shi ba. Inna ce ta shigo cikin ɗakin da sallama, amma Jawahir ko in take bata kalla ba, dan gaba ɗaya haushin kowa take ji a cikin gidan. Ga takura an hana ta fita. Kuma ta yi wa Hassana waya ta zo ta amshi kuɗi ta je wurin malam domin a murkuɗe aurenta da Sadiq. Amma har yanzu shiru. Kullum Hassana kuɗi take amsa a wurinta, amma har yanzu babu wani canji. Inna da ke tsaye ta ce, Jawahir, ki je in ji malam. Cikin jin haushi ta ce, na ji. Inna cikin sanyi ta ce, Jawahir, baki da lafiya ne? Murguɗa baki ta yi sanan ta ce, ai sauran hauka ne ya rage yanzu zan fara. Inna ta ce, subhanallahi, hauka kuma na me? Jawahir ta fashe da kuka sannan ta ce, kalli can, ta nuna wuri wuri da hannunta, Inna ta kalla. Jawahir ta ce, kin gan shi? Inna ta ce, waye? Cikin kuka Jawahir ta ce, aljani ne. Inna cikin zabura ta ce, aljani kuma? Jawahir ta ce, eh, tun da aka ɗaura min aure da Sadiq yake kwana a cikin ɗakin nan. Ya ce idan har Sadiq bai sake ni ba, shine ajalina. Don shine yake so na, kuma shine zai aure ni. Inna ta ce, ke har kin fara ganin aljani da idanunki? Jawahir ta ce, gashi ce ke ma kina gani da idanunki? Inna ta ce, ni dai ban gani ba. Jawahir ta tashi ta miƙe a saman gado, sannan ta rinka nuna wani wuri da hannunta tana cewa, ga can inda aljanin yake. Tsaki Inna ta yi sannan ta ce, bari in je in faɗa wa malam. Miƙewa ta yi sannan ta fita daga cikin ɗakin. Tana fita, Jawahir ta yi tsaki sannan ta ce, fitinanniyar tsohuwa kawai. Tsaki ta sake yi sannan ta koma ta kwanta. Ita kuma Inna tana zuwa ɗakin baba ta faɗa mishi abin da Jawahir ta ce. Tsaki ya sannan ya ce, bari da ita. Tunda ma abin nata ya zama iskanci. Yau idan Abubakar ya dawo, wallahi ba za ta kwana a gidan nan ba. Kin ji har na miki rantsuwa. Na so ta zo, da na gaya mata abin da take yi. Inna ta ce, haba malam, kai haƙuri kada ta tafi yau. Baba ya ce, wallahi sai ta tafi. Kin san abin da yarinyar take yi ma kuwa? Ashe Hassana diyar gidan Malam Nuhu take ba wa kuɗi. Tana zuwa mata wurin malamai, wai a raba aurenta da Abubakar. Idanu Inna ta zaro tare da dafe kirjinta ta ce, Jawahir ɗin da kanta? Baba ya ce, a cikin anguwa ake faɗa min. Kuma kin san ba za ta yi mata ƙarya ba. Tun da lokacin da bata yi ba, ai bata ce ta yi ba. To idan Abubakar ya dawo, sai ya tafi da ita can. Sannan kuma ya raba ta da wannan Hassanar. Inna ta ce, gaskiya Jawahir hankalinta sai ita. Baba ya ce, barta da ni, da ni take zancen. Baba ya ce, ki ma ce mata ta tashi ta tattara duk wani tsiyarta. Ta tattara komai kafin ya iso. Inna ta ce, ka faɗa mishi ne? Baba ya ce, eh, na yi mishi magana. Zai kawo min sakarcin banza, na faɗa mishi wallahi yau Jawahir ba za ta kwana a gidan nan ba. Inna ta ce to, a daidai lokacin da take miƙewa ta bar cikin ɗakin ba tare ta sake yin magana ba. Tana zuwa ɗaki ta ce wa Jawahir, Malam ya ce maza ki tattara naki da naki kafin zuwan Sadiq. Jawahir ta ce, ina zan je kuma? Inna ta ce, gidanki zaki. Har yanzu tana kwance kuma bata juyo ba. Ta ce, ina ne gidana? Inna ta ce, gidan mijinki. Jawahir ta ce, ta ci gaba da cewa, yo waye ya ce miki ina da aure? Inna ta ce, ban gane ba. Jawahir ta ce, ke a garinku haka ake yin aure? Ke har kin yadda na yi aure? Aure ba sa biki, babu lefe, babu taron mutane, ba fati, ba raƙashewa, ba girgijewa, babu wani tsalle ko ɗaya. Sannan uwa uba, babu miji, wani za a cewa amarya. Yau ko bazawara ce ni? Ai wannan wulaƙanci iyakaci kenan. Sai ka ce ɗayar da bata da galihu? Inna ta ce, to idan kin je gidan Sadiq ɗin sai ki faɗa mishi. Jawahir juyowa ta tana kallon Inna sannan ta ce, Innas, fita a harkata. Inna ta ce, na fita. Amma malam ya ce duk abin da kike buƙata maza ki tattara komai zuwa anjima za ki tafi gidanki. Jawahir dariya ta yi sannan ta ce, ina ‘yan ɗaukan amaryan ne? Inna ta ce, zai zo ba da daɗewa ba. Jawahir ta ce, ke saboda Allah, Kin taɓa ganin irin wannan shirme irin na Babs ne? Tsaki ta yi sannan ta ce, "Ni ban ma san abin da na yi ba." Inna ba ta sake magana ba, ta fita ta bar cikin ɗakin. Jawahir kuwa cewa ta yi, "Babu inda zan je." Baba da ya fita daga cikin ɗakin shi ya ji maganar Jawahir, ɗakin ya yo. Yana shiga kallon Jawahir ya sannan ya ce, "Sai kin tafi yau ɗin nan, wallahi sai kin bar gidan nan. A sha kina da kuɗin bin malamai? Duk tarbiyyar da na baki, kin ɗauko kin yaɓa wa rayuwanki son zuciya. To ki tattara, zai zo ya tafi da ke." Ta yi shiru. Baba sai da ya mata tatas sannan ya bar ɗakin. Yana fita ta fasa ihu. Sannan ta ce, "Idan na yadda Allah ya tsine mun, wannan ai zalunci ne. Ni ce za a yi aure haka sai ka ce wata shegiya? Bikin kowa ana fati ana lalacewa, sai bikina ne za a yi bikin 'yan ƙauye? Kowa bikinta ta ji daɗi, sai ni da ba a ƙauna. Ban taɓa ganin bikin da babu sadaki ba sai a nawa." Babu wanda ya sake tankawa Jawahir har ta ƙarshe haukanta. Don iskanci tana sakin maganganu yadda ranta yake so, amma babu wanda ya sake tanka mata. Tsaki ta yi ta kalli agogo. Ƙarfe 9:30 na dare. Wani irin kuka ta saki sosai. Da kudu ta hau saman gado. Sai ta yi kukan ta gaji sannan ta sauko. To ni dai na dakata a nan. Wannan saukowar nata ban san me za ta ɗauko ba, kar ta je ta rarumo wancan wukar tata ko wani abu mai lahantawa. Duka-duka a nan zan dakata masu sauraro, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin Ango Sadiq da kuma Amarya Jawahir. Sannan kuma ya zaman nasu za ta kasance. Domin cin yadda za ta kaya tsakanin nasu sai mu tara a goben da yardan Allah. Na gode da lokacinku da likes naku da kuma comments naku, sai mun haɗu a goben insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.